Ana kuma Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta bi sahun takwarorinta da ke faɗin duniya da murnar ranar 'yancin 'yan jaridu ta duniya. Taron wanda gudanar a tsangayar sadarwa da ke jami'ar da manyan 'yan jaridu da malamai suka gabatar da takardu a yayin wannan taro. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim, wanda ya halarci taron, ya haɗa mana rahoto kamar haka.
Bikin ranar 'yancin 'yan jaridun na bana, wanda ɗaliban aji huɗu na sashen koyon aikin jarida na Jami'ar Bayero suka shirya, ya samu halartar 'yan jaridu da ke aiki a nan Kano. Bikin, wanda aka gudanar da shi ta wani sabon salo, 'yan jaridar da suka halarci taron sun riƙa bayyana wa mahalarta taron irin tsangwama da cin zarafin da suka taɓa fuskanta yayin gudanar da aikinsu. Da yake bayyana halin da ya taɓa tsintar kansa a ciki, wani tsohon ma'aikacin BBC, Malam Mustapha Muhammad, ya yi waiwaye kan irin tashin hankalin da ya taɓa shiga lokacin da yake ɗauko rahoton harin da aka kai a Nyanya da ke Abuja. Shi ma da yake nasa tsokacin, shugaban sashen labarai na gidan rediyon Freedom, Malam Abdullatif Abubakar Jos, ya bayyana irin tsaka mai wuya da suka shiga lokacin ɗauko rahoton farmakin da sojoji suke kaiwa 'yan Boko Haram a nan Kano. A jawabin da ya gabatar a wurin bikin, shugaban sashen nazarin kafafen sadarwa na zamani, Dr. Nura Ibrahim, ya ce nan ba da jimawa ba Jami'ar Bayero za ta fitar da rana ta musamman don karrama 'yan jaridar da suka yi fice a nan Kano da kuma wajen Kano.
Muna nan za mu kira ku mu ce ranar 'yan jarida ta Kano. Za kuma mu zo mu celebrate, kuma za mu gaya mu kanmu gaskiya abin da ke faruwa a Kano da kuma me ya kamata a yi, insha Allah.
Wanda ya shirya bikin, Malam Umar Jibrilu Gwandu, ya ce an shirya taron ne don zaburar da ɗalibai, musamman wurin tunkarar ƙalubalen aikin jarida.
Shine muka ga ya kamata ɗalibanmu su san cewa ba wai kawai a karance ake yin abin, ana buƙatar a yi shi aikace. Shi saka muka gayyato 'yan jaridu masu aikin rubutu da 'yan jaridu na kafafen yada labarai na rediyo da talabijin don su tattauna akan matsalolin da 'yan jarida suke fama da su wurin gudanar da ayyukansu.
Abubuwan da aka yi a lokacin bikin ranar 'yancin na 'yan jaridu sun hada da tambayoyi da amsoshi daga wurin mahalarta taron.
Cikin wannan taron na fuskanci cewa na gano irin ƙalubale da 'yan jaridu suke fuskanta a wajen yin ayyukansu da kuma hanyoyi da za a bi a yi maganinsu, kamar irin hatsarurruka da rayuwarsu take ciki domin cikin yin aikin. In kana yin aikin, kamar rayuwar kama tana cikin hatsari in dai har za ka yi aikin tsakani da Allah.
Koya cewa gaskiya mu zama very dedicated to our job, mu zama we have honesty and objectivity, kuma mu zama bias disseminating news in our journalism place of work.
Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.